Hukumar La Liga tana son sauke rajistar ɗan wasa Dani Olmo, kuma suna shirin kai ƙara kotu don ƙalubalantar hukuncin da CSD ta yanke a makon da ta gabata, kamar yadda TV3 ta rawaito. Ɗan wasa Andre Onana zai kasance a benci a wasan da za su buga gobe tare da Arsenal, yayin da Bayindir zai fara wa Manchester United. Ɗan wasa Ronald Araujo baya jin daɗin yadda Barcelona ke ƙoƙarin kawo ɗan wasa Jonathan Tah, kamar yadda Cope ta rawaito. Yanzu dai ta tabbata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun kammala siyan ɗan wasa Abdulkadir Khusanov daga ƙungiyar RC Lens. An riga an kammala komai da komai, kuma za a je gwaje-gwajen lafiya nan da kwanaki masu zuwa. Kwantaragin zai ƙare a watan Yuni shekarar 2029 tare da zaɓin ƙarin shekara guda. Idan ba ku mance ba, ƙungiyar RC Lens sun siyo wannan ɗan wasan ne kan farashi euro 100,000 kacal shekara guda da ta gabata. Yanzu kuma Manchester City sun siye shi kan farashi euro miliyan 50. Da aka tambayi ɗan wasa Karim Benzema ko zai iya yin ritaya bayan wannan kakar, Benzema ya ce, "A'a, wannan ba gaskiya bane, kawai wauta ce masu faɗin hakan," kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Karim Benzema ya ce, "Na faɗa wa ɗan wasa Vinicius Junior kada ya damu, cewa shine mafi kyau kuma wata rana zai lashe kyautar Ballon d'Or." Ɗan wasa Vinicius Junior yana tunanin siyan wata ƙungiya na rukuni na biyu a Portugal, kamar yadda ESPN ta rawaito. Ƙungiyar Xabi Alonso, wato Bayer Leverkusen, ta yi nasara a wasanni 10 kenan a jere bayan nasarar jiya akan Dortmund. Ƙungiyar Everton sun cimma matsaya don naɗa David Moyes a matsayin sabon kocin su, kuma kwantiragin zai ƙare a watan Yuni shekarar 2027. Ɗan wasa Cisse Kasade da ɗan wasa Ben Chilwell ba za su kasance cikin tawagar Chelsea ba a yau, sabida suna shirin barin ƙungiyar a wannan watan. Ɗan wasa Luka Modric ya riga da ya murmure kuma zai kasance cikin shiri don buga wasan El Clasico, kamar yadda Cope ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como sun cimma yarjejeniya don siyan ɗan wasa Maxensi daga ƙungiyar OL akan euro miliyan 17. Ɗan wasa Erling Haaland ya lashe kyautar mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa na shekara na ƙasar Norway. Ɗan wasa Lamine Fati ya sanya hannu kan kwantiraginsa a matsayin sabon ɗan wasan Real Madrid daga ƙungiyar Leganes. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na shirin fara tattaunawa da Barcelona kan ɗan wasa Ronald Araujo bayan Super Cup. Ɗan wasa Carney Chukwuemeka ba zai kasance a tawagar Chelsea ba a yau, sabida ana tsammanin zai bar ƙungiyar a wannan watan Janairu.
Daga ƙarshe dai, ɗan wasa Dani Olmo da ɗan wasa Pau Victor sun samu damar komawa cikin tawagar Barcelona kuma za su iya buga wasan ƙarshe na Super Cup, in ji Fabrizio. Sai dai rajistar su bata zama ta dindindin ba tukuna. Ɗan wasa Rodrigo ya ce, "Abu ne mai wahala buga wasa da ƙungiyar Barcelona, amma mun shirya kuma muna son lashe kofin." Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi nasarar ci 3-0 a wasan semi-final ta Super Cup da suka kara tare da ƙungiyar Mallorca a daren jiya. Ɗan wasa Jude Bellingham ya zura ƙwallo guda, sannan suka sha gida ƙwallo guda, sannan ɗan wasan Rodrigo ya zura ta uku. Yanzu kenan Real za ta kara da Barcelona ranar Lahadi, wato 12 ga wannan watan, da misalin ƙarfe 8 na dare. Bisa la'akari da yanayin da ake ciki yanzu, wa kuke tunanin zai lashe wannan kofin, Real ko Barca? Fabrizio ya ce babu wata magana ko tattaunawa da ake yi tsakanin Mourinho da ƙungiyar Everton duk da jita-jitar da ake yadawa. Shugaban Barcelona Joan Laporta yana son kawo sabon lamba 9 a watan Janairu, in ji rahoton Mundo Deportivo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta amince da yarjejeniyar aro don ɗaukar ɗan wasa Noah Okafor daga ƙungiyar AC Milan. Gwajin lafiya da tafiyar ɗan wasan za su kasance ranar Juma'a, wato yau kenan. Tafiyar ɗan wasa Mika Biereth zuwa ƙungiyar AS Monaco ta tabbata, an cimma matsaya kuma zai je gwajin lafiya ranar Juma'a shi ma yau. Shugaban kasuwancin ƙungiyar Barcelona ya yi murabus, in ji rahoton La Vanguardia. Ɗan wasa Ronald Araujo yana la'akari da barin ƙungiyar Barcelona, baya farin ciki da halin da yake ciki, in ji rahoton MD, yayin da ƙungiyar Juventus kuma ke ci gaba da matsa lamba don yarjejeniyar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta amince da yarjejeniya don sanya hannu kan ɗan wasa Philip Billing daga ƙungiyar Bournemouth. Ɗan wasa Amad Diallo ya sanya hannu kan sabon kwantiragi har zuwa Yuni shekarar 2030 a ƙungiyar Manchester United. Ƙungiyar Manchester United ba su aiki kan musayar ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia da kuma ɗan wasa Rashford, in ji Fabrizio, yayin da ɗan wasa Anthony ya ƙi tayin aro daga ƙungiyar Olympiacos, in ji Fabrizio shi ma.